To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuke ci gaba da kallo, kai tsaye ne ake kawo muku shirin muzahara na maulidin fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah suke gabatarwa. A yanzu haka an yi tattakin muzaharan tun daga Gwargwaje, yanzu haka ga muzaharan ta karo kasuwa cikin izza, cikin nishaɗi da walwala. Wannan in kaga fuskan kowa a nan wurin za ka ga yana cike da walwala da farin ciki da wannan rana na haihuwar fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shafi namu na da'irar Zaria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, za mu so ka ɗan gabatar mana da kanka.
Sunana Ahmad Maiwada, wanda yake zaune a cikin garin Zaria.
Malam, za mu so mu ji me makasudin fitowar nan.
Alhamdulillah, kamar yadda al'umma ta sani, illa dai maimaitawa ko nanatawa cewa 17 ga watan Rabiul Awwal rana ce wadda a wata ruwaya ita ce ranar da aka haifi manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka al'umma suna fitowa a wannan gari da sauran garuruwa namu na wannan ƙasa domin murnar ranar da aka haifi manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda kuma alhamdulillah a wannan a fitowa na al'umma a irin wannan rana wani abu ne da ke nuna lallai ga dukkan alamu al'umman ƙasar nan za su samu 'yanci, kyakkyawan 'yanci ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Saboda haka dukkan al'umman da suka shigo ana wannan zagaye da dubun dubatan al'ummar da suke wannan kallo, za ga son su da manzon Allah ne. Kuma wannan yana nuna cewa in Allah ya so, wani lokaci kaɗan ya rage wanda al'ummar nan alƙiblar ta gaba ɗaya za ta koma ga annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kaga yanzu a lissafin hijira muna hijira ta 1445 ne. To amma kuma za ga cewa duk shekara irin wannan murna na haihuwar manzo sallallahu ta'ala alaihi sallama ƙara yawa yake, ƙara yaɗuwa yake, wanda yake nuna maka cewa lalle ga dukkan alamu akwai wani abu mai ban sha'awa da zai faru wanda ake fata ga wannan al'umma ta ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan.
Akaramakallah, za mu so wani irin kira za a yi ma sauran al'umma waɗanda suke nuna kishin su ga wannan al'ada?
Kishi na sha'awa kenan? To kira da kamar dai yadda kowanne ya sani cewa shi abu mai kyau bisa ɗabi'a za ga rai ma tana son shi, tana aikata shi. Saboda haka ya kamata ga dukkan al'umma cewa lallai ba mu da abin da ya fi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Muna kira ga dukkan al'umma matuƙar tana cewa manzan Allah shi ne annabinta, to ya zamanto tana nuna santa da annabi ɗin nan da gwargwadon abin da ya ta fahimta. Ba buƙatan idan wani ya kaza ka soke shi ka ce ai kaza, a'a, to ka nuna sanka da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da gwargwadon yadda ka fahimta. Yau al'umma sun fito a garuruwa daban-daban ana nuna farin ciki da wannan rana. Idan kuma akwai wanda ke ganin a shi ba abin da ya kamata ba ne, to yi abin da ya kamata, amma wannan abin ya zamanto madogaranka ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san manzon Allah, ya ƙara mana kuma koyi da shi. Alhamdulillah, muna ƙara godiyanmu ga Allah da ya azurta mu da jagora, wanda wannan jagora yake kira ga al'ummar musulmi cewa kamar da aka sani ba mu da abin da ya fi manzan Allah, ba mu da abin da ya fi alkur'ani, ba mu da abin da ya fi iyalan gidan annabi. Mu taso mu yunƙuro mu bi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mu koyi da iyalan gidansa, mu riko da alkur'ani, wanda wannan shine zai zamanto shifa'un waraka ga dukkan matsalolin da muke ciki albarkacin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan kenan insha Allah.
Insha Allah, mun gode, Allah saka da alheri. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuke gani na yan tamsiliya ne wanda suka fito don nuna farin cikin su ga fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Oh, abin sha'awa, gashi yau har masu sunna a yau sun anshi da'awa na kiran fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abun ɗan narjisa a Karbala ma ya sha, amince min dan nima na san cikin dakarunsa. Salam yardajje, salam ya ƙa'im mahdi amintacce, salam yardajje, sayyid.
To yan uwa, kamar yadda kuke ci gaba da gani, muzahara na ci gaba da gudana cikin izza, gunun ban sha'awa da Allah. Ku duba yara matasa yadda suka fito don nuna shauƙinsu da fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga nan yara da manya Sun fito don nuna farin cikinsu a wannan rana kai.
Me sunanki?
Sunana Zakiya Abubakar Nera.
Daga muna wane?
Zakiya Abubakar Nera.
Masha Allah. Yau ranar 17 ga wata, wani irin farin ciki ke yi?
Ina farin ciki wanda ba zan taɓa iya misalta shi a rayuwata ba.
To ki gaishe da mutane guda biyu.
Ina gaishe da mahaifina da mahaifiyata da Malam Ibrahim da Umma Zina.
Me za ki ce da mutane a yau? Yau ne ranar haihuwar manzon Allah.
Ina taya kowa, ina taya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam farin ciki saboda yau ne aka haife shi.
To masha Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuke ci gaba da kallo, sahun muzahara na ci gaba da gudana a yanzu haka. Dandazon dubun dubatan al'ummar musulmi ne suka fito don nuna farin cikin su ga fiyayyen halitta.
To aka maka Allah, barka da.
Barkan mu dai.
To aka maka Allah, so mu ji sunan aka maka Allah din.
To sunana Buhari Mikael da Hafiz.
Masha Allah. To yau 17 ga wata, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wani irin kira kake da shi kuma ko ga sauran al'umma musulmi gaba ɗaya?
To alhamdulillah, wannan rana ne babbar rana gaskiya a gurin al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya, musamman mabiya mazhabin Ahlul Bait. Wato muna kira ga al'umman musulmi su sani cewa wannan rana 17 ga watan rana kenan wanda a wajen mabiya Ahlul Bait shine mafi ingancin ruwaya na ranan da aka haifi manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa akwai wani ruwaya na 12 ga wata wanda shi ma muna raya wannan rana ɗin shi ma, tunda ya zo shi ma a cikin ruwaya, duk da cewa dai a wajen ƴan uwa ahli sunna shine yafi inganci. To amma a wajen mazhabin Ahlul Baiti mu kenan, irin wannan rana ɗin 17 ga wata mu a gurin mu shine mafi ingancin rana wanda aka haifi manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. To muna kira ga al'umma dukkan masoya manzon Rahama da su dinga fahimtar irin wannan, kuma ya zama kowane ɓangare su zo mu musharaka da su, domin mu da su duk tushen mu ɗaya, wato shine manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayya ga manzon Rahama.
To akan kala da yake ka ce Hafiza haka. To a madadin alarammomi da sauran al'umma, alarammomi haka da ta alƙur'ani da sauran su. Wani sako kake da shi da aka yi faɗa?
To saƙona ga su shine su sani cewa abincin ƙahon mu manzon Rahama. To kuma shi manzon Rahama ba wani wato littafi da aka aiko sa da shi wanda yake ba shine Alƙur'ani ba. Alƙur'ani nan shine aka aiko manzon Rahama da shi, ko ba haka ba? Kuma shine babban mu'ujiza ɗinsa wanda yake dawwamammiya. Har an tambaya matansa menene ɗabi'un manzon Rahama, take cewa khuluquhu alƙur'an. To wannan wani babban tagomashi ne Allah subhanahu wata'ala ya yi mana da muka riƙe Alƙur'ani, kuma bugu da ƙari muka zama daga cikin mabiya a'immatu Ahlul Bait alaihim salam. Wannan babban ni'ima ne. Duk wanda Allah ya azurta shi da Alƙur'ani kuma ya gan shi ne cikin mabiya Ahlul Bait, wato ni'imomi sun riga sun kammala gare shi, sai dai kuma mu fatan tabbata. Kuma ina kira da dukkan wasu ma'abota Alƙur'ani su yi riƙo da Alƙur'anin nan, sannan kuma su yi riƙo da Ahlul Bait, saboda manzo Allah yana cewa ya bar mana nauyayen abubuwa guda biyu, wato shine Alƙur'ani da iyalan gidansa. Yake cewa in dai mun riƙe su ba za mu taɓa cewa ba a bayansa har sai mun riske sa a tafkinsa na Alkausara gobe alƙiyama. To kaga duk wanda ya tsinci kanshi a matsayin alaramma, misali mahaddacin Alƙur'ani ko kuma ma'abocin Alƙur'ani, ya kamata ya ga to ya cika ɗayan. Me ɗayan? Shine riƙo da Ahlul Bait. In ya cika, alhamdulillah, sai ni matabbata.
In kuma bai cika ba, to da buƙatan ya riƙe Ahlul Bait domin ya cika wancan wasulcin na manzon rama. To mu dai muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da Alƙur'ani, shi sa ma gashi na muka fito da shi domin kuma mu ƙara nuna ma duniya cewa ba mu yarda da cin mutuncin da ake ma Alƙur'ani ba.
To akar maka Allah.
Yawwa.
Ka za ka gaishe da yake yau ranar farin ciki ne.
Na'am.
Za ka gaishe da mutane guda uku, ka taya su farin ciki.
Na'am. To ina gaishe da babban jagora, wato Said Allama Said Ibrahim Yaƙon Zaki Hafizahullah. Ina kuma gaida dukkan 'yan uwa waɗanda suke tallafa masa don ganin wannan kira nasa ta samu ci gaba. Sannan kuma ina godiya ga sauran al'umma gabaki ɗaya masu mu, da fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya maimaita mana.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Wannan ba darasi na.
To kin ga nan gurin idan aka wani kiga ba yadda za a yi wani ya zo ya.
Tunani kai kake so, komai na kai yake so, ruhi na kai yake so, tunani kai yake so. Ina son kamar Allah. Ga mana